Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana yadda lamarin tsaro yake ƙara taɓarɓarewa a arewacin Najeriya. Sarkin Musulmi ya bayyana cewa yanzu 'yan bindiga suna cin karensu ba babbaka, suna ci karensu ba babbaka ba tare da an kawo ƙarshen matsala ba, duk da asaran da take kawowa. Mai alfarma Sarkin Musulmi, wadda shine shugaban majalisar kolin lamuran addini a Najeriya, ya bayyana cewa yanzu 'yan bindiga gida-gida suke bi suna awon gaba da mutane a arewa. Alhaji Sa'ad ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin taron majalisar haɗin kan addinai da ake yi Abuja. Daily Nigerian ta rawaito. Sultan ya ce ba wai babu hanyar da za a magance matsalolin ba ne, akwai abin da muka rasa shine rashin niyya. Matsalolin tsaro sun daɗe suna addabar yankin arewacin ƙasar nan, inda mafi yawancin masu sharhi walin gwamnati da masu ruwa da tsaki, musamman shugabannin yankin arewacin ƙasar nan. Kuna ganin idan aka ƙarfafa niyya kamar yadda mai alfarma Sarkin Musulmi ya bayyana, za a iya kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewa?